Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abida da iyayenta suka dawo gida. Inda kuma mahaifiyar Abida take mata nasiha akan ta koma makaranta domin shi ne gatanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fice. Abida ta bi bayanta da kallo. Hakika duk maganar da mama ta faɗa mata gaskiya ce. Sai dai a yanzu ta rasa ta ina za ta fara gyara kuskurenta, wanda take ganin kamar ta yi bankwana da farin ciki. Haka ta miƙe cike da zancen zuci tana tsinewa Najuwa. Ta samu ta sanya kaya, ta sanya hijabi, ta fice daga gidan. Ba tare da kowa ya sani ba ta wuce asibiti. Tana isa ta wuce ɗakin da Najuwa take. Ta yi sa'a babu kowa a ciki. Maman Najuwa ta je rakiyar wasu ƙawayenta da suka zo dubiya. Najuwa tana ganin Abida ta sake guntun murmushi. Abida ta isa gaban gadon ta ɗauki hannunta mai lafiya ta wanke Najuwa da kyakkyawan mari. Sai ta fashe da kuka ta cakumo wuyanta. Najuwa, kin cuce ni, kin tarwatsa min farin ciki na, Allah ya isa ban yafe miki ba. Insha Allah sai kin wulaƙanta a duniya kamar yadda kika sanya na tozarta. Abida, ki yi haƙuri ki saurare ni, don Allah ki yafe min. Domin na ga taki matsalar ma da sauƙi, tun daga shi kin tashi kina tafiya. Ni ko kullum jikina ba daɗi jiya yau. Na san duk abin da na aikata shine nake girbewa. Wallahi ban yi zaton rayuwa za ta juya min baya irin haka ba. Abida, ina cikin tashin hankali, ina tsoron na mutu a wannan yanayin. Abida ta zauna akan kujerar da take fuskantar Najuwa. Babu abin da zaki ce da ni, domin kin gama goga min bala'in da ke tare da ke. Na yi da na sani akan sanin da na yi miki. Sai yanzu na gane ke guba ce mai zagonyewa. Kin cuce ni, tsakanina da ke babu yafiya. Ta miƙe ta fice da sauri tana gunjin kuka. Najuwa ta shiga kwala mata kira, amma ina, ta wuce. Sai ta rushe da matsanancin kuka, ta shiga motsa jikinta kamar mai shirin yin hauka saboda mugun ƙaiƙayin da take ji a ƙasanta. Haka mahaifiyar ta same ta shiga tambayar ta ba'asin kukan. Amma ina, ta kasa cewa komai sai kuka. A yanzu kam ta gama sadaukarwa akan abin da ta shuka ne take girbewa. Gaba ɗaya ta samu gushewar tunani, yin istighfari balle sauran addu'a na neman gafara. Tunaninta ya kare akan yaushe za ta samu lafiya. Bayan wata 3 Hajiya Hauwa tana ta shan magani, amma babu alamar sauyi, kullum sai ƙara ƙarewa take yi. Duk jikin nan nata ya zube, ta ƙara tsukewa. Sai ta yi wani mugun haske, gaba ɗaya lamarin ya sa ta a damuwa. Komai na duniya ya fara daina mata daɗi. Hakan nan sai ta kulle kanta a ɗaki ta ta kuka mai isar ta kafin ta sake samun sassauci. Sai kuma wani abu da ke damunta, yawan ciwon kai. Ta je asibiti an tabbatar mata da babu wata matsala. Sai shan magani take, lamarin ya ƙi sauƙi. Sosai yanzu ta fi son zama ita kaɗai ba tare da wani ya raɓe ta ba. Shi yasa ta koma zaman gida, duk harkokinta ta sanya sima a kai. Duk dare kuma dodon ɗakinta sai ya fito ya sha jininta sosai, wanda har zuwa lokacin bata gane yana ɗakin ba. Sai dai yawan mugayen mafarkan da take yi. Ɓangaren bokanta kuwa, hakan nan aka wayi gari ya yi mushe a ɗakinsa, har ya bushe ya fara tsutsa, wanda warinsa ne ya ankarar da mutane aka shiga gidan, aka duba aka ga ya mutu. Dama ya kwana biyu babu mai zuwa gunsa saboda tun karyewar sihirin Akram komai ya duburburce masa. Mutane kuma gaba ɗaya suka daina zuwa wajensa kamar an ɗauke wuta. A wulaƙance aka kai gawarsa zuwa wani jaji, aka haƙa rami aka sanya shi. Ko sallah bai samu arzikinta ba. A cewar mutane kafiri ne shi. Kar su ɓata lokacinsu wajen yi mishi sallah. Hajiya Hauwa ko da ta ji labarin mutuwarsa bata wani damu ba, domin buƙatar da ta biya, dan ta samu labarin rashin lafiyar da Akram ya yi. Sai dai ba ta da labarin ya warke. A ganinta in wani abu ya taso mata za ta iya neman wani bokan. Duk halin da take ciki bata ankara ba, balle ta gane cewa rashin lafiyarta yana da nasaba da wannan sihirin. Zuwa wannan lokacin mahaifin Najuwa ya buƙaci a yi masa transfer, domin har lokacin jikin Najuwa sai addu'a, dan ya ƙara rikicewa, dole dakta ya ba su sallama haɗe da transfer letter. Washe gari ya shirya musu tafiya zuwa London, wanda biza.
Sai nan da sati 2 za ta fito. Haka Najuwa ta ci gaba da zama a gida, wanda har ƙafarta ta soma wari, an daina sanya mata pampers domin ya soma cin jikinta. Har wasu mugayen ƙuraje gaban ta yi, in ta sosa sai wata farar tsutsa ce take fitowa. Ta gama gigicewa don kamar wata zararriya ta koma. Ita kaɗai sai ta sambatu tana magana mara tushe. Duk wanda ya ganta a wannan lokacin sai ya tausaya mata domin ta gama zama abin tausayi. Abida ta samu lafiya sosai, hannunta ya warke, kaɗan ya rage. A wannan lokacin ta koma makaranta, ta sake ɗora sabon yin karatu. Ta saki komai ta kama Allah, gaba ɗaya ta yi sanyi. In ka ganta ba za ka ce Abidan da ba ce, domin ta zama shiru-shiru. Duk ta watsar da ƙawayenta, ta ƙi yarda ma ta yi wata ƙawa. A ganin ta kar ta kuma haɗuwa da mai hali irin na Najuwa. Ta mance ma meye wani shashanci, sai yanzu tabbatar wa kanta ita ce da kanta ta koya kanta. Ta daina kallon fim ɗin batsa. Ko ya fim yake bai dame ta ba. Sai yanzu take ƙara tabbatarwa ashe duk wannan abun ita ta ɗora wa kanta. Yanzu sai fim ɗin Hausa. Ta tabbatar wa kanta a kaso 100 kashi 80 ita ce ta ja kanta matsalar da ta shiga a baya. Ta daina chatting gaba ɗaya, har ta buɗe data to za ta duba wani assignment ne, in ta gama ta sauka. Ita ma ta kamu da mugun infection wanda ya kasance chronic ne. Tana ta zuwa asibiti tana amsar magani tana sha. Wannan sauyawar nata ne ya sa mama ta kuma ja ta jikinta, ta ci gaba da nuna mata illar rayuwar da ta aikata a baya, tare da nasiha mai ratsa zuciya. Amir zuwa wannan lokacin ya gama shiga tashin hankali na rashin Safna, domin har sun koma makaranta ya je bata dawo ba. Ya yi ta zarya yana tambayar 'yan class ɗinsu. Kai har malaman su ya tambaya, amma zancen guda ne, bata dawo ba. Hakan ya sa ya shirya ya tafi Abuja, har gidan Hajiya Hauwa ya je. Ya sa ya same ta. Ko da ya tambaye ta Safna, ce masa ta yi ƙanin babanta ya zo ya ɗauke ta ya maida ta riga. Ita ma bata san kowane gari ba ne. Sosai hankalin Amir ya kuma tashi. Yanzu ne yake ganin wautarsa akan rashin tambayar Safna tarihinta. Haka ya dawo Kaduna cike da sanyin gwiwa akan wannan, har jinya sai da ya yi. Da ƙyar ya iya yaƙi da zuciyarsa, ya karɓi ƙaddararsa, ya ci gaba da harkokinsa. Ya kamar ya manta da shafinta, sai dai tana nan maƙale a zuciyarsa. Akaran ko ya koma bakin aikinsa, ya ji sauƙi sosai don babu sauran wata damuwa yanzu a tare da shi. Har zuwa lokacin babu wanda ya kuma tada masa da maganar Abida, babu kuma wanda ya tunkare shi da maganar. Ɓangarensa kuwa tun faruwa abun ya ƙi shiga ciki, kayansa ma sai dai ya sanya Amir ya kwaso masa. Aka kwaso mishi gaba ɗaya, aka kulle ɓangaren, ya koma ɓangaren ummansa kamar da. A Turkey Safuna sun soma sabawa da rayuwar da suke ciki. Alhamdulillah, ita tana nan a ɓangaren hotel, ba a sake fita da ita ba. Su Sadiya kuwa har sun saba da wannan fitar da ake yi da su. Shi yasa yanzu suka fi Safuna buɗe ido. Sannan ma komai nasu ya bunƙasa, suna samun kuɗin kashewa. Kuma Laila ba ta takura musu. Sun fara yin free life, wanda Safuna kullum take cikin tsangwamar Laila. Ita abin san baya damunta, ganin ta da ta zama mazinaciya gwara ta ci gaba da zama a takuran. Ɓangaren Arman kuwa ya maida hotel ɗin Safuna wajen zuwansa, a nan yake cin abincin dare. Burinsa bai wuce ya ganta ba, domin ya kamu da matsanancin santa wanda ya alakanta shi akan son kwanciya da ita da yake yi ne. Ikon Allah, duk zuwan da yake ba su taɓa haɗuwa da ita ba. Ita dai tana ganin shi amma ba ta bari su haɗu, don yana shigowa take zuwa ta ɓoye kanta, domin a yanzu ta ji ta yi mugun tsanarsa. Safina ta saba da mutane sosai a hotel ɗin, musamman ma'aikatansu. Wani lokacin da ita suke fita su je kasuwa su yi siyayya. Ta haka ne ta soma gane yanayin garin, har ma ta san ƙasar da suke ciki. Sosai hakan yake mata daɗi, tana kallon hanya domin ko don ranar da za ta gudu daga hotel ɗin ta san inda dare ya mata. Safina an sanya ta cikin wanda suke yawo a mota wajen kai wa mutane abinci in sun yi oda. Ta haka ne take samun ihsani na kuɗi gun wanda suke kaiwa abinci. Sai ta shiga tarawa tana ajewa a cikin kayanta. Tsakaninta da su Sadiya sai sun zo bacci suke haɗuwa. A nan ne ta gane irin muguwar rayuwar da su Sadiya suke yi, wanda ya ƙara sanya mata tsanar abin. Sai ta ƙara kama kanta. Haka kullum cikin yi musu nasiha take, amma ina, ba sa ji, domin zuciyarsu ta gama bushewa, sun yi nisa cikin wannan ƙazamar rayuwar da aka sa su a ciki.
Bayan kwana 10 biza ɗin su Najuwa ta fito, sun wuce ƙasar London, babban asibitin ƙasar suka sauka, aka kai ta wani ɗaki wanda yake su kaɗai ne za su yi amfani da shi. Abu ya gana da likitan, ya ba shi transfer ɗinsu da duk bayanan wancan likita. Nan take likitan ya miƙe ya nufi ɗakin Najuwa. Yana shiga ya ji wari, ya juya ya koma ɓangaren likitoci ya musu bayani. Nan da nan suka ce a kai ta ɗakin duba marasa lafiya. Likitoci suka je suka ɗauke ta akan wani ma'aikatan suka je suka ɗauke ta akan wani gado suka wuce da ita. Likitocin sun yi iya binciken su, amma sun tabbatar da kafan Najuwa ta riɓe, sai dai a yanke mata ita. Haka suka yi wa Abba bayani. Ya kaɗu sosai amma ba yanda ya iya, haka ya sanya hannu a takardar tare da biyan kuɗin aikin. Suka soma shirye-shiryen cire mata kafa wanda za su yi washe gari. Gari yana wayewa aka shiga da ita ɗakin tiyata, suka yi mata allura wanda ta gusar da hankalinta. Suka yi aiki suka yanke kafarta. Tun daga tsakiyar cinyarta zuwa kafa suka guntule, suka soye wajen yanda zai yi saurin warkewa. Daga nan suka ɗaura ta akan magani da kuma infection ɗin da ke damunta. Suka fito da ita zuwa ɗakinta. Mamanta sosai ta koka. Ta tausaya mata, tana tunanin wani irin hali Najuwa za ta shiga idan ta farka ta ga an cire mata kafa. Kwanan ta biyu ta dawo hayyacinta. Najuwa ta kasa yin kuka sai ihu mara hawaye, domin kuwa sai da ta yi ƙaramin hauka, ta gwammaci mutuwa da wannan halin da take ciki. Da ƙyar siɗin goshi likitoci suka shawo kanta tare da tabbatar mata da za su sanya mata kafar roba. Sai a lokacin ta koka wa kanta sosai, ta shiga tarin da na sani mara amfani. Sai a lokacin ta tuna da kalmar istighfari ta fara karantowa tana tasbihi ga Allah, domin shine kaɗai isasshe. Ba ta da sauran gatan da ya wuce ta koma ga Allah. Kwance take tana fitar da ƙwallon baƙin ciki. Ta ce, "Mama, gwara na mutu. Ki yi mana addu'a Allah ya ɗauki raina, na tabbatar har yanzu ban gama girba abin da na aikata ba. Mama, na yi ƙazantacciyar rayuwa, ba ni da aiki sai lesbian. Na ɓata yaran mutane da yawa mama. Na ɗauki alhakinsu, na yi silar lalacewarsu. Mama, ina cikin tashin hankali, ki taimake ni." Mama sakin baki tai tana kallon ta da mamaki, domin tunda take ba ta taɓa zaton Najuwa tana irin wannan rayuwar ba. Tana yawan jin raɗe-raɗi a kanta, sai dai bata taɓa kama ta ba. Ta san yarinyar ta tana free life. Duk zatanta maza take bi. Bata kawo cewar mata take bi tana aikata asha ba. Sosai mama ta koka, ta shiga kunci sosai. Sai a yanzu take hango duk su ne silar lalacewar Najuwa. Kada ce mata komai ta sai inna lillahi take ambata a ranta. Ta tabbatar abin da yarsa ta aikata su ma zai shafe su, don su ne ummul aba'isin afkawarta rayuwar da take ciki. Najuwa sai da suka kwashi wata guda a London kafin ta samu lafiya. Har an haɗa mata kafar roba, kuma ikon Allah sai ya daidai da jikinta. Haka ma cutar infection ɗin da ke damunta an magance shi, don sun ɗaura ta bisa magunguna masu kyau. Babu ƙaiƙayi da ƙuraje, sai kaɗan ya rage ta warke gaba ɗaya. A yanzu ko kaɗan ba ta sha'awar ƙazantacciyar rayuwar da ta yi a baya. Sosai ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta koma ga Allah. Tana neman gafararsa. Ta san shekarun da ta bata a baya da wuya ta kuma sake yawansa a duniya. Dan tana yi wa kanta hangen lokaci kaɗan ya rage mata a duniya. Mama da abanta sun sadu da gaba ɗaya, sun gane komai Najuwa ta yi da laifinsu. Sun ƙudurta gyarawa ko don ranar kiyama su samu kyakkyawar rabo. Haka aka sallame su suka shirya suka dawo Najeriya. Sun sauka a gidansu na Abuja. Tana Abba ya sa an gyara mata ɗakinta, don sun yi alkawarin ba za ta sake yin nesa da su ba. Balle ta riƙa rayuwa ita kaɗai a wani gurin. Za su sanya ido sosai don ganin komai nata ya daidaita. Abba ya sanya haka ne wa malamin addini wanda zai riƙa biyan sa duk wata yana karantar da Najuwa, don ta sanin addininta sosai da sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.